Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana wata alama da ke ƙara bayyana matsayin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da yake kuma akan ce Allah ɗaya gari banban, a daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke neman tudun dafawa bisa tsadar rayuwa da ake zargin janye tallafin man fetur ya haifar. A yanzu haka dai wasu alƙaluma sun bayyana yadda ake shan man fetur a kan lita guda a kan kuɗi naira 52 can a ƙasar Libya. Can daga yankin ƙaramar hukumar Kura kuma za ku ji yadda wani matashi ya lashe gasar cinye taliya leda guda nan take bayan an dafa ta. Muna nan tafa da rahoto kan yadda aka gudanar da sallar Takutaha a nan jihar Kano cikin kwanciyar hankali da lumana. Idan kuma hali ya yi, za ku ji yadda can a ƙasar Amurka 'yan sama jannati suka dawo gida lafiya ƙalau bayan shafe watanni a sararin Subhana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Ka ƙwarai, ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Ka ƙwarai, ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Ka ƙwarai. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ki amarya je kiki nemo. Daɗi ga laushi a yanzu kowa ma ya gano. Idan aka nema tuntuni dama can na samo. Akwai ta matan aure, har da 'yan mata ma, har ma da gwagware, kai har da samari, masu ciwon baya, har a asibitoci, makarantun kwana, ka hau ka tashi ta koma, ka hau ka tashi ta koma daidai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai, ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wata alama da ke ƙara bayyana matsayin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Wannan alama ita ce abin da ya faru ga sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare su, a yaƙin Uhudu, duk da matsayinsu a wurin Allah, amma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada su sauko daga inda ya ce su hau, su tsaya sai ya ce su sauko. Da suka sauko kafin ya ce su sauko, sai da Allah ya bari aka kashe sahabbai 70 a cikinsu, ba don komai ba sai don na baya su gane cewar ba za a taɓa ganin da kyau ba idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ba da umarni a saba masa. Allah ka sa mu yarda da haka domin mu tuba daga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a daina aikata su don suna jawo masifu, domin maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta da iyaka shekarun da za ta daina aiki saboda ƙaunar da Allah yake masa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa garin Bulbula Da ke yankin ƙaramar hukumar Kura, wani matashi ne ya lashe gasar cinye leda guda ta taliya da yajin Magi bayan da musu ya kaure cewa matashin ba zai iya cinye taliyar 'yar waje ba har leda guda a zama ɗaya. Tun da farko dai bayan an gudanar da musun ne wani matashi mai suna Ibrahim Kabiru, lakabin Itatuwa, ya sayo taliyar nan take 'yar ƙasar waje lakabin Oba, inda aka dafa ta aka kuma baɗe ta da yaji da mai. Ƙarshe aka karɓe wayar matashin da ya ce zai iya cinye taliyar zama ɗaya mai suna Yahaya Adam Yahaya mai shekara 18, inda bayan ya bayar da wayar tasa mai ƙimar kuɗi ₦18,000 da zumar an ci wayarsa idan har ya kasa cinye taliyar leda guda. Ga dai ƙarin hasken da mai haɗa gasar yewa Taska a tattaunawarsa da Ɗan Tala Uba Kura.
Taliya leda ɗaya muka siyo ta leda ɗaya aka dafa, aka siyo mai da yaji, aka zuba mai taliya leda guda ya lashe ta, aka fito da ya ɗago ma har da tsalle da dara, aka ɗaga kwano, Yahaya ya cinye, ya ci wayarsa, aka dawo mai da wayarsa.
Shi ma matashin da ya lashe gasar ya bayyana cewa ko za a sami wanda zai sake dafa masa taliyar, to fa la shakka zai tanɗe ta ya kuma siɗe kwanan.
An siyo abinci an shi ɗan kaɗan ɗan fiyot haka. To ne kawai sai aka sa gasas, aka ce to ga nan inda mai cinye leda ɗaya za a yi masa, to sai aka yi kuma sai Allah ya ba sa'a. Kawai wayata aka ba.
To ai dama akan ce ga maciji ai ba batun nuna ja. To da yake kuma ana hutun Takutaha a Litinin ɗin nan bayan kammala bikin Takutahar a jiya Lahadi, wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Takutaha rana ce da ake nuna murnar zagayowar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda ake sadakar abinci don nuna murna da ranar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Takutaha za mu iya cewa ta fi duk wata rana da ake gudanar da wani bikin al'ada. A ranar Takutaha mutane na fitowa daga gidajensu da kuma ƙauyuka. Yara da 'yan mata suna fitowa kallo. Taska ta ji ta bakin wasu daga cikin al'umma sun bayyana farin cikinsu.
Ai shi lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama baya buƙatar kaya ko wani abun duniya. Tsarkin zuciya yake nema da imani da soyayya, wanda kuma matuƙar akwai wannan a cikin zuciyoyin bayi, to ba abin da zai dakatar da su gabarin wato hidimta Annabi sallallahu alaihi wasallama duk kankanta abin da suke da shi, domin Allah ya ce fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk abin da mutum yayi na alheri duk kankantarsa zai yi.
Yau ranar nan ta musamman ce da ni daga baki ɗaya 'yan uwana ga su na rana ce ta musamman wacce ba za mu manta da ita.
Bilkisu Abdullahi Ibrahim. Kai, ai farin cikin da nake ciki Allah ne kada ya san, saboda tsabin murna da muke yi ta ranar da suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai, wani farin ciki nake ji a raina duba ga yanayin yacce wannan ruwa ke jika mu. Wannan ruwan na alkhairi ne insha Allah. Kuma muna farin ciki mu ruwa da ke mu sosai, narke gari sosai sosai.
Wallahi ina jin daɗi, wallahi ina jin daɗi, abin alfahari. Allah mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, ka ƙara maimaita mana irin.
A cikin binciken da Taska ta gudanar ya gano cewa bikin Takutaha na bana an gudanar da shi ne cikin kwanciyar hankali lami lafiya. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, Allah ya ƙara mana san fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kuma maimaita mana wannan rana. Idan kuma shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Amurka, rahotanni ne ke bayyana yadda al'ummar ƙasar ke ci gaba da murnar dawowar wasu 'yan sama jannati da suka shafe tsawon lokaci can a sararin Subhana, wanda kuma masana suka ce jirgin shine irinsa na biyu da ya yi tafiyar ya dawo lafiya tamkar kumbo Apollo. Kar dai in kai ku da nisa, wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tawagar Polaris ta dawo kan ƙasa ne bayan shafe kwanaki 5 a sararin samaniya a wani lamari mai cike da tarihi. Kumbon da ke ɗauke da tawagar ya sauka ne a tekun Florida da ƙarfe 7:30 agogon GMT na safe.
Kuma an yaɗa saukar tasu kai tsaye a shafin X, inda al'ummar duniya suka bibiya. Hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar Amurka ta ce tafiyar ta yi nasara kuma za ta share fagen ziyarar buɗe ido da mutane za su riƙa biya ana kai su sararin samaniyar daga lokaci zuwa lokaci. Fararen hula huɗu ne dai suka yi tafiyar, wadda hamshaƙin attajirin nan Jared Isaacman ya ɗauki nauyin tafiyar. Scott Fortes, tsohon matuƙin jirgin saman rundunar sojin Amurka ne ya tuƙa kumbon. Mrs. Isaacman da Mrs. Gillis sun zamo mutane na farko da ba su da horo da suka taɓa yin tafiyar a sararin samaniya. Lamarin tuƙin dai sai mai dabara ne zai iya. Wannan tafiyar ta kafa tarihin nisan tafiyar da aka yi a sararin samaniya, inda ta kai nisan kilomita 1,400, kuma ita ce tafiya mafi nisa a samaniya tun bayan da Apollo da aka yi a 1972. Tafiyar Polaris ɗaya ce daga cikin irin ta uku da aka tsara yi tsakanin Mrs. Isaacman da SpaceX. To, da fatan al'umma za a tara kuɗin zuwa duniyar wata don yawon buɗe ido. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, da fatan za ki shirya domin idan an tashi komawa ke ma a tafi da ke. Idan kuma shirin na Taska ya ƙetara zuwa filin tashin jiragen saman birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu, dubin wata mai safarar ƙwaya ce ta cika bayan da ake zargin ta haɗiye ƙulli 60 na hodar Iblis a ƙoƙarinta na ƙetarawa da ita zuwa ƙasar Brazil, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Husaina Abdulrahman Abubakar.
Matashiyar 'yar asalin ƙasar Namibiya mai shekara 30 a duniya, ta gamu da fushin hukumar ne a lokacin da jirginsu ya yi zango a birnin na Cape Town da ke Afirka ta Kudu, yayin da suke yunƙurin tashi zuwa ƙasar Barazil. Da yake wa manema labarai ƙarin haske, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasar, Birgediya Allan Dames, ya bayyana cewa a Lahadin nan ne suka yi nasarar kame matashiyar, wadda bayan gyaɗa ta sha matsa, ta bayyana cewa ta karɓi dakon hodar iblis ɗin ne da nufin idan ta kai ƙasar Barazil za a biya ta maƙudan kuɗaɗe. Kawo yanzu dai tuni matashiyar ta sayar da ƙulli 60 na hodar ta iblis, inda aka ci gaba da faɗaɗa bincike domin zuwa mataki na gaba. Allah ya kiyashe mu daga faɗawa ruɗin zuciya. Husaina Abdulrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
To Husaina, ai dama akan ce son zuciya ɓacin ta. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma akan ce wata miyar sai a makwabta. A yanzu haka dai wasu alƙaluma da masana tattalin arziki da hada-hadar man fetur suka fitar ya gano cewa sunan ƙasar nan Ya fara nisa cikin jerin ƙasashen duniya da 'yan ƙasar ke ɗanɗana kuɗarsu a fannin rayuwa sanadin tsadar man fetur da dangoginsa. Ko da yake dai masanan sun jimanta lamarin ganin yadda Najeriya ke kan gaba wajen samar da ɗanyen man, amma take yawo a wani salo na baya ba zani. Alƙaliman dai sun yi nuni da cewa ƙasar Libya na sayar da litar mai a kan kuɗi naira 52, daidai da ɗigo 31 na dalar Amurka, inda ta zo mataki na biyu a faɗin duniya wajen arahar ta man fetur, yayin da ƙasar Iran kuma ke a mataki na farko a batun arahar, inda take sayar da man a kan ƙasa da naira 45. Idan kuwa aka dawo nan nahiyar Afirka, ƙasar tamu ta gado ce a kan gaba wajen tsadar man, inda ƙasashe irin su Libya da Egypt da kuma ƙasar Angola al'ummar su ke ci gaba da darawa baki har kunne bisa arahar man da kuma sauƙaƙawa 'yan ƙasar. Idan muka kalli ƙasashen da ke fama da tsagwaron tsadar man, ƙasar Senegal na sayar da man lita ɗaya a kan dalar Amurka 1.64, sai Zimbabwe da ke sayar da man a kan dalar Amurka 1.59, sai Morocco da ke sayar da man a kan dalar Amurka 1.52, da kuma Uganda da ke sayar da man a kan dalar Amurka 1.47. Sauran sun haɗar da Malawi da ke sayar da man a kan dalar Amurka 1.45, da ƙasar Cote d'Ivoire mai sayar da man akan dalar Amurka 1.45, sai ƙasar Kenya da ke sayar da man akan dalar Amurka 1.45, da ƙasar Sierra Leone mai sayar da man akan dalar Amurka 1.44, yayin da ƙasar Afirka ta Tsakiya ke sayar da man akan dalar Amurka 1.83. Wani abin takaici dai bai wuce yadda 'yan Najeriya ke gudun tsira zuwa ƙasashen ƙetare ba domin neman nasa arzikin, lamarin da ake alakantawa da zargin yadda rashawa ta yi katutu a tsakanin al'ummar ƙasa da ma zargin yadda shugabanni ke yi wa ƙasar riƙon sakainar kashi. To Allah ya kawo mana sauƙi. Da alama dai matasan Kano sun fara wayewa da hada-hadar kasuwancin nan na zamani samfurin mining, inda ta kai ga an fara faɗaɗa tunani ta hanyar wayarwa waɗanda ba su fara ba. Wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai gabanin zuwan kirifto nan ƙasar Najeriya, matasa da dama sun sha zuwa ƙasashen ƙetare don gano abubuwa na ci gaba. Akan alaƙanta cewa ci gaban kimiyyar zamani waɗanda kan samar da abin yi ba tare da an kai ruwa rana ba ta hanyar amfani da wayoyin hannu. Hakan ne ta sa al'umma na ƙara wayewa, kuma wayewa na ƙara faɗakarwa. Yanzu dai a wani binciken Taska ta gano cewa matasa da dama sun mayar da hankali akan harka ta mining, inda suke amfani da tagomashi musamman idan ta fashe, kamar yadda wani matashi yake shaidawa Taska.
Harka ai harka ce mai kyau, ana samun karuwa a ciki, ana samun kuɗaɗe da dama, mutane sun samu kuɗi a cikin wannan harkar crypto ɗin da mining, wanda harkar mining yanzu ta baza ko ina da ina, ta yi suna. Ƙauye da birni ba wanda bai san harkar mining ba, tsoho da yaro kowa ya san mining, ya san me ake yi a mining, kuma tana faffashewa ana samun kuɗi.
To daman ana buɗe ofis ɗin ne ko kai ka fara buɗewa?
Eh, ana buɗe ofis a irin wajen gari haka, amma a cikin gari gaskiya ina tunanin ofis ina ne na farko.
Sai dai a gefe guda kirifto kan iya zama barazana da ɗalibai ta hanyar ɗauke musu hankali akan karatunsu a wani salo na ba wan ba ƙanin, kamar yadda asibitin gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe ya hana ma'aikatansa yin kirifto lokacin aiki. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
To Jamila, da fatan matasa za su yi hattara. To idan kuma shirin na Taska ya leƙa can ƙasar Kamaru, rahotanni ne ke bayyana yadda masana harkokin ruwa da madatsu a ƙasar suka gargaɗi wasu jihohin ƙasar nan 11 kan barazanar samun ambaliyar ruwa. Tun bayan samun ambaliyar ruwan nan ta jihar Borno. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa Na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ba a banza ba mutane ke yin addu'a cewa Allah ya raba kaya da mugun maƙwabci idan har ba zai kula da hakkin da ke kan maƙotaka ba. Kamar yadda hukumar albarkatun ruwa ta Najeriya ta gargaɗi 'yan ƙasar game da yiwuwar samun ƙarin ambaliya a wasu yankunan bayan da ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wacce ke maƙotaka da Najeriya daga gabashin duniya, ta sako ruwa daga madatsar ruwa ta Lagdo ba tare da ta sanar da tarayyar ta Najeriya ba. Darakta janar na hukumar, Umar Muhammad, ya sanar da cewa a ranar Talata Kamaru ta buɗe dam ɗin na Lagdo a daidai lokacin da ambaliyar ta yi ɓarna sosai a sassan Najeriya. Umar Muhammad ya ce hukumarsa za ta riƙa lura da yanayin tafiyar ruwan madatsar ruwa ta Lagdo domin sanar da 'yan Najeriya inda aka kwana domin gujewa ambaliyar ruwa. Ya jaddada cewa jihohin da ya kamata su kasance cikin shiri sosai domin kaucewa tasirin ruwan na madatsar ruwa ta Lagdo da za a sako su ne Adamawa, Taraba, Kogi, Nasarawa, Benue, Anambra, Bayelsa, Delta, Edo, Cross River da kuma Rivers. Lagdo wata madatsar ruwa ce katafariyar madatsar ruwa da ke arewacin Jamhuriyar Kamaru da ke turo ruwa kogin Benue mai faɗin kilomita 586. Hukumar baya da agajin gaggawa ta Najeriya ta bayyana cewa ruwan madatsar ruwa ta Lagdo da aka sako a shekara ta 2002 ya haddasa mummunar ambaliya a Najeriya wadda ta kashe mutane 693, ta raba miliyan 1.400 da gidajensu, mutane 200,400 kuma sun jikkata, bayan ga gidaje kusan 82,035 da gonaki masu faɗin hekta 332,000 da ta lalata. A 2023 ma an samu irin haka, lamarin da hukumar ta zargi gwamnatin Kamaru da rashin sanar da Najeriya bayan da kwanaki kaɗan da ta buɗe wannan dam. A watan Oktoba na 2023 Majalisar Dattawa ta umarci ma'aikatar albarkatun ruwa da ta sake waiwayar aikin gina madatsun ruwa da na dashin Hausa da sauran madatsun ruwa da za su taimaka wajen datse ruwan na Kamaru da take saukowa. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, Allah ya sauƙaƙa wa al'umma. To da yake kuma akan ce zumunci a ƙafa yake, wani bawan Allah mai suna Amina Alhassan ne ya tako ƙafa da ƙafa daga garin Ƙarfi har zuwa nan ɗakin Taska, inda ya ce ya shafe tsawon lokaci yana sauraron shirin Taskar Labarai ya kuma adana shi ta hanyar ɗaukar wasu daga cikin rahotannin da suka burge shi cikin shirin, kamar yadda za ku ji cikin tattaunawarsa da wakilin Taska Husaini Kabir Minjibir.
Ta ƙi yarda a ɗaura mata aure da mijin nata, wanda ana tsaka da shagalin bikin nan irin nasu da a zauna a gaban wuta ana jefa wasu 'yan kalasumai a bakin wuta, shi kuma majabaki na ta yin wasu surun bahai. Shirye-shiryen auren da ya yi nisa abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasar.
To wannan taska da ka saka mana a yanzu, za mu iya cewa wace shekara kana ɗeta?
Nan ɗeta nan 1 ga watan 3 shekara 2019 kenan.
Yau tsawon shekaru nawa kenan?
Wurin shekara 5 kenan.
To wai kai wani abu ne yake burge ka har in bayan ka saurara kuma sannan ka ce sai ka rikodin ɗinta ka naɗe ta ka ajiye?
To ni dai alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, mai nuna mulkin sa ranar sakamako. Allah kaɗai muke bauta kuma shi kaɗai muke neman taimakonsa. Ya Allah, ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanyar wanda kai nema a gare su, ba waɗanda kai fushi da su kuma ba batattu ba. Ni dai na da ina jin Taska, ina sauraron gidajen rediyo, amma mafi yawanci babu inda hankalina ya kwanta sama da gidan rediyon Taskar Labarai. Allah Ubangiji, Allah ya gani ya haɗa jina da gidan rediyon jihar Kano. Wasu suna cewa wai me yasa nake yawan jin Taskar Labarai? To komai dai da ra'ayinsa. Ni dai ko waƙa aka tura mana a memory na sai na goge ta. Ni in dai ba shirye-shiryen rediyo ba, ni kawai babu wani abin da ya muni in ba shirin Taskar Labarai ba.
To akalla yanzu kana da shirye-shiryen Taska kamar guda nawa kenan za mu iya cewa?
Gaskiya za su kai wajen guda 600 ko 500.
To siyarwa kake yi ko a'a kai ma wasu kake tura?
Ba waɗanda nake tura, kawai rikodin nake a memory na nake ajiye shi.
To ma'ana misali kullum aka yi sai ka saurara ko a'a akwai wani lokaci da kake kintata kawai ka sa rikodin?
Tsakanin da Allah, in dai lokaci yayi zan kunna rikodin in yi bacci na kawai. Idan Allah ya sa na farka zan kunna in ji.
To wace shawara zaka bayar a ƙarshe?
Ni dai shawara ta anan shine, Allah ya gani tafiyayya nake yowa in zo wannan gidan rediyon jihar Kano Kuma ina da aikin yi, amma tsakanin da Allah direban mota ne ni. Daga direban mota na daina tuƙin mota na dawo harkar union. To idan da hali a wannan tuƙin da nake yi, da Allah ko wani ne ya taimaka min, tunda ni ba ɓoye ba ne, a ƙarfi nake. Je kaina mata na biyu a sai mun wannan motar in ci gaba da al'amura na da Allah. Koken da nake wa wannan gidan rediyo mai albarka, isan mun da saƙona.
To Malam Aminu, da fatan an koma gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya sattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.